والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na الشمائل المحمدية والخصائل المصطفوية na الإمام الترمذي a nan masallacin Sahabu Bawuro Street cikin garin Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 23, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi sifati naumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana mana bayanin siffar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bacci. Bacci kanin mutuwa ne, amma ba mutuwan ba ne, ba wai ranka ne zai rabu da jikinka gaba ɗaya ba, sai dai wani abu ne zai zo ya lulluɓe ka, ya lulluɓe maka zuciyarka har ka daina jin abubuwa, ka daina fahimtar komai, ka daina ganin komai. Bacci yana daga cikin al'arabul bashariya, wato abubuwan da dole sai ka yi shi, wanda wannan ne yake nuna cewa annabawa mutane ne, saboda suna bacci, suna jin yunwa, suna jin kishirwa, suna jin gajiya. To ɗan adam shi yake da wannan. Wata ran ka ji bacci ya dame ka, in baka samu kai shi ba ka shiga cikin damuwa. Amma Ubangiji subhanahu wataala la ta'khudhuhu nawmun, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi ma ba a kama shi, ballantana bacci. Haka nan mutum zai ji yunwa ko kishirwa, Allah ta'ala ba ya jin yunwa ko kishirwa. Ko wata ran kuma ka ji gajiya saboda ka yi wani aiki, duk saboda kai dan adam ne. Ubangiji ta'ala ya halicci sammai da ƙasa, ya ce wa ma masana min lughub, ba wata gajiya da ta shafe mu, ma'ana bai gaji ba. To annabawan Allah suna gajiya, suna bacci, suna jin yunwa, suna jin kishirwa. Wannan shi yake nuna cewa su ma mutane ne, sai dai su ɗin sun ɗara sauran mutane daraja, kamar yadda Ubangiji ta ce kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mutum ne irin ku, sai dai bambanci na da ku ana mini wahayi, ko kuma ba a muku wahayi. Wannan ko wata daraja ne wanda su annabawan su kaɗai suka keɓanta da ita. To manzo Allah sama mutum ne, ba aljani ba ne. In ka ce masa aljani ka zage shi. Ba mala'ika ba ne, in ka faɗi haka ka rage masa daraja. Shi mutum ne wanda ya fi mala'iku, ya fi dukkan halittan Allah, ya fi mutane gaba ɗaya daraja. Allah ta'ala ya ɗaukaka darajansa. To amma wasu abubuwa da suke samun mutane suna samunsa, kamar jin raɗaɗi da bacci da sauransu. Sai ce wa fihi sittatu ahadith. A wannan babin akwai hadisai guda shida. Hadisi na farko, Imam Tirmidhi ya ce haddathana Muhammad bin al-Musanna قال أنبأنا عبد الرحمن بن مهدي قال أنبأنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه وضع كفه اليمنى تحت خده الأيمن وقال رب قني عذابك يوم تبعث عبادك. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Ahmad ma ruwaito shi a Musnad. Hadisin Muhammad bin Musanna daga Abdurrahman bin Mahdi daga Isra'il daga Abu Ishaq daga Abdullah bin Yazid daga Barra bin Azib, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana idza akhadha madja'ahu, ya kasance in ya riƙe wurin kwanciyansa, wato in ya zo inda zai kwanta, ko gado ne ko katifa ne ko taburma, to in ya zo wa ba'a kaffahu al-yumna, yana ɗora tafin hannunsa na dama ta takhaddihi al-ayman, ƙarƙashin kundukukinsa na dama, wato kumatunsa, ƙarƙashin kumatunsa na dama nan yake ɗora tafin hannunsa sai kwanta a kai. Wa qala, sai ce rabbi qini azabaka, ya Allah ka kiyaye ni daga azabarka, yawma tab'asu ibadaka, a ranar da zaka tada bayinka. Wato kenan manzo sama yana kwanciya ta ɓangaren dama ne, ba ta ɓangaren hagu ba. Suka ce kwanciya ta ɓangaren dama shi dai sa ka tashi da wuri, baccinka ba zai yi nauyi sosai ba. Ba za ka sai ka kwanta ta ɓangaren dama in ka zo kwanciya, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu. Sannan kuma dama tana da albarka, tana da albarka, ta fi hagu albarka. To za ka sai ka kwanta ta ɓangaren damanka.
Idan mutum yana da lalura, to sai kwanta ta ɓangaren hagu, ko kuma ya gaji da kwanciya ta ɓangaren dama, to in zai juya sai ya juya ɓangaren hagu. Idan ya gaji da dama da hagu ɗin, to sai kwanta a rigingine, kansa yana kallon sama. Ko yana da laluran ba zai kwanta wa innan gefe biyu ma, sai kwanta mustalqiyan, yana mai rigingine. Amma ba a kwanciya rubda ciki sai a halin lalura. Daman ba ta da lafiya, hagun ɗin ba ta da lafiya, bayan ma akwai matsala, to a nan sai mutum ya yi wato ainihin rubda ciki. Amma in ba haka ba, kwanciya ce wanda musulunci baya son ta. Akwai hadisai guda biyu. Ɗaya hadisin yana cewa inna hadhihi bid'atun yubghiduha Allahu azza wa jalla. Irin wannan kwanciyan kwanciya ne da Allah ta'ala yake ki, mutum yayi rubda ciki haka ya kwanta. To da ko yaro ne kaga yayi haka, gyara masa kwanciyansa, ya saba wa ka'idar musulunci. Haka nan wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce Abu Dharr yayi rubda ciki ya kwanta ya kifa cikinsa. Sai manzon Allah sai ya zungure shi da kafansa, ya ce masa ka tashi, inna ma hiya dibja'atu ahli nar, wannan kwanciyan yan wuta ne, kar ka dinga kwanciyan yan wuta. To kaga kwanciya ne wanda take wato ainihin marar kyau. So mutum bai zai irin wannan kwanciyan ba sai halin lalura, kamar a ce bayansa ya ƙone da gefe da gefensa, ko yana jinya, ko akwai ɗan matsaloli, to wannan sai irin wannan kwanciya. Amma in ba haka ba, ka kwanta ta ɓangaren dama, in ka gaji ɓangaren hagu, ka sake dawo ɓangaren dama hagu. In kuma duka suka gaji, to sai dai ka yi rigingine, ka kalli sama kenan. To wannan ita ce kwanciya ta mutunci. Amma kwanciya ta rubda ciki ba kwanciya ne ta mutunci ba, ko yaro kar ya dinga yi, ballantana babban mutum. Sai manzo sama idan ya kwanta sai ya ce rabbi qini azabaka, ya Allah ka kiyaye ni azabarka, yawma tab'asu ibadaka, ranar da zaka tada bayinka. Me yasa zai fari haka? Saboda mun ce bacci kanin mutuwa ne. Ba mamaki kila mutum ya zarce ta can, daga baccin kuma shikenan sai ya wuce lahira. Da kaga sai kai addu'a. Idan kai bacci baka san inda kake ba, sai ka farka ne kake gane cewa ga inda kake. To saboda haka zaka iya zarcewa. To sai ya ce ya Allah ka kiyaye ni azabar ka ranar da zaka tada bayinka, wato ka kiyaye ni da azabar ranar alkiyama, zafin rana da ke farfajiyar alkiyama, da tashin hankali, da bakin ciki, da bacin rai, da wutar jahannama da sauransu, da sira'i, duka Allah yana azabtar da mutane da wannan. Dan mu ce wannan ya roƙi Allah ya tsare shi daga dukkan wata azaba ta ranar alkiyama, ranar da Allah ta'ala zai tada bayinsa bayan sun mutu. Tab'athu ibadak, wanda zaka tada bayinka bayan sun mutu daga kaburburansu. Wa izal quburu bu'sirat aliman nafsun ma qaddamat wa akhar. So zaka ranar da za kowa zai dinga fitowa daga kabari kaman fari, haka za a dinga fitowa. To ya ce Allah ya kiyaye shi daga wannan azaba. To kenan wannan addu'an sunna ce. Mun samu sunna biyu a wannan hadisi na bacci, yadda manzo sama yake yana yin bacci in zai kwanta ɓangaren sa na dama, sannan kuma yana yin addu'a. To ɓangaren dama din kuma yakan sa tafin hannunsa a ƙasan abin nan, musamman in mutum bai da filo, kaga hannunka sai ya zama shine filon naka kenan. Sai yakan sa hannunsa a haka, ko kana da filo ka sa filo shikenan. To amma addu'o'in ba wannan ne kawai ba, za mu faɗi sauran. Hadisi na gaba, haddasana Mahmud ibn Ghailan قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش عن حذيفة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عوى إلى فراشه قال اللهم باسمك أموت وأحيا، وإذا استيقظ قال الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, kuma Bukhari ya rawaito shi. Hadisin Mahmud bin Ghailan daga Abdurrazzaq daga Sufyan daga Abdul Malik bin Umair daga Rib'i bin Hirash daga Huzaifah al-Yamani radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kale ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashi, manzo Allah sama ya kasance in ya taro zuwa ga shimfiɗansa, wato ya zo shimfiɗansa zai bacci, lokacin da ya kwanta kala sai ya ce Allahumma bismika amutu, ya Allah da sunanka zan mutu, wa ahaya, kuma na rayu. Kaga dai har yanzu dai an kawo mutuwa. Lokacin da ka zo bacci kuma sai ka tina da mutuwa kuma, don kanin mutuwa ne, kar babban kuma ya mamaye ka ko ka kasa tashi. To sai ce da sunanka ya Ubangiji a mutu, zan mutu, kuma wa ahya, kuma da sunanka zan rayu. Wato Allah ya sa na mutu da sunanka, in rayu da sunanka. Wa idza stayqaza, Idan ya farka, kala, sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Wannan ita ce addu'an tashi daga bacci kenan. Alhamdulillahi alladhi ahyana, na gode wa Allah ta'ala da ya raya mu, ba'da ma amatana, bayan ya kashe mu, ilaihi nushur, wato abin nan tashi zuwa gare shi ne ranar alkiyama. Bayan ya kashe mu, ƙaramin mutuwa kenan, wanda baka jin duk abin da ake. To wannan addu'an ita ma ta kwanta daga bacci ko? Ta farko, rabbi qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Ko kuma ka ce Allahumma bismika amutu wa ahya, bismika amutu wa ahya, in zaka kwanta. To sannan akwai addu'an da ta zo a Bukhari wanda nan bai kawo ta ba, shine bismika Allahumma wada'tu jambi wa bika arfa'u, in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi as-salihin, ko kuma ibadaka salihin a wata riwaya. Bismika rabbi wada'tu jambi, da sunanka ne rabbi ya mahalicci na, wada'tu jambi, na aje haƙarƙari na, sasanni na. Kaga ana kwanciya ta gefe ne, ba da ciki ake. Sannan ya ce wa bika arfa'u, kuma da sunanka zan ɗaga, in na zo tashi ma da sunanka zan tashi. In amsakta nafsi, in ka karɓi raina daga baccin, ka ɗauki raina gaba ɗaya, faghfir laha, ka gafarta wa ran. A wata riwayan farhamha, ka ji ƙarran. Wa ibn ibn fa in arsaltaha, in kuma ka saki rai, ma'ana ka damin da raina kuma na ci gaba da rayuwa, fa fazha, ka kiyaye ran, bima tahfazu bihi as-salihin, da abin da kake kiyaye bayin ka salihai da shi. A wata riwaya bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da abin da kake kiyaye bayin ka salihai da shi. Kaga wannan addu'an ta da muhimmanci. Ka kwanta da sunan Allah, ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma da sunan Allah zaka tashi. In Allah ya karɓi ranka ma, ka roƙi rahamarsa da gafaransa. In kuma ya maka da ranka, roƙi Allah ya kiyaye kai, kare ka da karewarsa. To da kan ka tashi ma, sai ka tashi cikin kariyan Ubangiji subhanahu wataala. To kaga addu'a ta uku kenan. So amma da yawa mutane ba da addu'a suke kwanciya ba. Da me suke kwanciya? Da waya. Kana kallo, kana kallo har bacci ya ɗauke ka. Kaga Allah ya jarrabi al'umma. Da addu'o'i ake yi, kai alwala, kai addu'a, ka kwanta. In ta zarce ma shikenan, ta zarce maka da kyau. Amma kana kallon shirme, waya ta faɗi a hannunka, ka yi bacci a haka. Allah ya sauke. Sai ce idan ka farka kuma zaka ce alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. To kaga shi ma nan akwai tina tashar kiyama. Alhamdulillah allazi ahyana, mun gode wa Allah ta'ala da ya raya mu, ba'da ma amatana, bayan ya kashe mu, ilaihi nushur, tashin alkiyama zuwa gare shi ne, lokacin da za a taso daga kaburbura. To shi kuma kamar yadda bacci yayi kama da mutuwa, to haka farkawa kuma yayi kama da tashin alkiyama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da aka saukar masa da wa anzir ashiratakal aqrabun wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi yan uwanka na kusa, ai ya tara su a Safa. Daga cikin abin da ya ce musu, ya ce wallahi innakum satamutuna kama tanamu wa la tub'athunna kama tastayqizun wa innaha imma aljannatu abadan aw an-naru abadan. Yace wallahi za ku mutu kamar yadda kuke yin bacci. Kowa ya imani akwai bacci, dole kai imani akwai mutuwa. Yace kuma wallahi za a tashe ku kamar yadda kuke farkawa daga bacci. Daga farkawa daga bacci, bacci ya kama da tashin alkiyama, a tashe ka daga kabari. Yace ko makomar biyu ne, ko dai ka shiga aljanna har abada, ko ka shiga wuta har abada in baka yi imani ba. In ka imani ka dawoma aljanna, in baka imani ba ka dawoma a wuta. To kaga shi yasa a nan ya ce alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kuma wannan kaman ishara ne zuwa ga faɗin Allah ta'ala da yake cewa huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah ta'ala shine yake ɗaukar ranku da daddare a lokacin bacci, ƙaramin ɗauke rai, baka jin komai, baka ganin komai, sannan kuma ya san abun da kuke yi da rana. Da daddare ka kwanta ka huta, baka jin komai, hutu kawai kake yi. In ka tashi sai ka ji ka su kwaikwai. Da rana kuma ka ci gaba da duk abin da kake na ayyukanka, amma Allah yana sane da shi. In mai kyau kake, Allah ya sani, idan mummuna ma Allah ya sani. Yasa Ubangiji ta ce summa yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan Allah ta'ala zai tashe ku a cikin wannan yini. Da daddare ya saka bacci, da rana kuma ya farkar da kai domin a hukunta wani ajali abun ambato, shine ajalin rayuwarka zuwa mutuwa. Sannan kuma makomarka zuwa ga Allah ne subhanahu wataala.
Ya baka labarin abin da ka aikata a duniya. Qul bala wa rabbi wa rabbi la tub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum yawm al-qiyamah wa dhalika 'ala Allahi yasir. So da haka za a tashe ka a baka labarin duk abin da kai a duniya. In ka manta ma, Allah bai manta ma. Ka manta, Allah bai manta ma. Mala'iku ba su manta ba, sun rubuta. To bacci rahama ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Sai aka ware dare, babu zafin rana, babu hayaniyan komai, ka kwanta ka huta. Kamar yadda Bahaushe yake cewa dare mahutar bawa. To da rana kuma kowa tashi sabgoginsa, kai ma ka tashi ka kama sabgoginka da sungullanka da neman abincinka da sauran abubuwa da za ka yi. Kamar yadda ya ce waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'asha. Mun sanya dare ya zama tufafi, wurin nitsuwa, wurin rufin asiri. Shi kuma yini ya zama wurin neman, lokacin neman abinci, lokacin neman abinci. Wata sura ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi. Da to rahama ce ta Ubangiji ta ya halicci dare da rana, dare da yini. Shi yinin, shi daren don ka samu nitsuwa a ciki, yinin kuma ka je ka nemi abinci. Za ga gari yawa yana ta tafiya kasuwa da wuraren sana'a, da daddare kuma kowa sai koma gida ya je kwanta. To wannan tsari ne na Ubangiji ta. Da duka ya zama yini gaba ɗaya, yaushe za ka huta? In duka dare gaba ɗaya, yaushe za ka nemi abinci? Kuma in ka ce ma za ka fito ɗin, to ƙila wani lokacin da zai bacci, lokacin wani kuma zai fito. Mai sayan kayan ka yana bacci, ka kuma ka fito ka kasa, saboda ba lokacin duk iri ɗaya ne. Kai ka zo sayan kaya, mai kayan kuma ya je ya yi bacci, kaga za ku yi ta saɓani kenan. Amma ka ce da rana shine lokacin kasuwanci, ka je ka saya, za ka samu mutane sun kasa kayan su. Da daddare kuma lokacin bacci ne ma, baraka tinkari kasuwa. To wannan haka Allah ta'ala ya tsara lokutansa. To amma wannan ba ana nufin cewa da rana ba a bacci ba, ana yi. In kana so ka yi da rana in ka samu lokaci. Ba nuna da daddare ko ba za a yi kasuwancin ba. In akwai mai siya da daddaren, ka zo ka buɗe kayanka. Wanda za ka ga wasu shagunan 24 hours ne, awa 24 ana kasuwa, kuma ana kowace tsakanin minti 10 ana samun mai zuwa sai kayan. Don gaje manyan garuruwa, mall mall da supermarket, awa 24 kuma ana samun masu sayan kayan. Ko ka je Makka lokacin da ake hada-hada, za ga 24 hours din kafin a yi musu doka, amma yanzu akwai doka. Za ga ana sai da kaya. To kaga rahama ce ta Ubangiji subhanahu wataala ya tsara mana wannan. Sai ka gode wa Allah akan wannan, shine alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Hadisi na gaba: haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana al-Mufaddal bin Fadala an Uqayl arahu an az-Zuhri an Urwata an Aisha qalat: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه فنفث فيهما وقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم مسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يصنع ذلك ثلاث مرات. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, kuma hadisin Bukhari ma ruwaito shi. Hadisin Qutayba bin Sa'id daga Al-Mufaddal bin Fadala daga Uqayl ya ce arahu an Zuhri, ina ganin daga Zuhri ya ruwaito shi, shi Uqayl, an Urwata daga Urwa, an Aisha daga Aisha radiyallahu anha, Allah da ita, qalat tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, iza awa ila firashihi, in ya taro zuwa ga shimfiɗansa, kulla lailatin, kowane dare, jama'a kaffaihi, sai ya haɗa tafin hannunsa guda biyu, fa nafasa fihi ma, sai ya tofi a cikin su, wa qara'a, sai ya karanta qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshen ta. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, suratul Ikhlas. Wa qul a'udhu bi rabbil falaq, shi ma har zuwa ƙarshe. Wa qul a'udhu bi rabbin nas, shi ma har zuwa ƙarshe. Suratul Falaq da Nas, Falaq da Nas har zuwa ƙarshe, sai ya karanta su. Bayan yayi haka ya ce thumma masaha bihima, sannan sai ya shafa da hannayensa, mastada min jasadi, abun da ya samu iko na jikinsa duka. Yabda'u bihima ra'sahu, zai fara shafan kansa da hannayen, wa wajhahu, da fiskansa, wa ma qabala min jasadi, da abun da ya fiskanto na jikinsa. Yasna'u zalika thalatha marrat, zai haka har sau uku. Wato yayi haka, ya karanta qul huwallahu da Falaq da Nasi, ya tofa, ya shafe jikinsa, ya sake yi, ya karanta qul huwallahu da Falaq da Nasi, ya tofa, ya shafa, ya sake na uku. Mun fahimta? Saboda haka karatun sau uku, Tofin sau uku, shafawan sau uku. Ba wai kawai ne kai kafa uku uku sai ka shafa ba, kafa ɗaya ɗaya ka shafa, ka sake kafa ɗaya ɗaya ka shafa. Wani hadisi ya ce kana idza awa ila firashi kulla lailatin. Da ya ce kulla lailatin, kaga kowane dare manzo sama yake, saboda kariya daga aljani, sharrin aljani da mutum. Sannan sai aka ce jama'a kaffai, yana haɗa tafukansa, fa nafasa fihi ma, sai tofi a cikin su. Sai me kenan? Yanzu hadisi ya nuna kafin a yi karatun za a yi tofi, shine zahirinsa. Wasu malamai haka suka tafi, sai a tofa sai kuma a yi karatu. Amma abin da ya fi shine a yi karatu sannan a tofa. Wannan shine abin da aka sani, domin karatun yawon da yake taruwa a bakinka lokacin da kake karantawa, to shine zaka tofa. Kuma babu iskali a nan, domin an yi adafi ne da wawun wancan ɗin da aka ce fa nafasa fihi ma wa qara, ba a ce fa qara ba. Saboda haka yayi tofi yayi karatu, zai iya wa karatun ne ya fara zuwa kafin tofi, tunda ba a sa fa'un ba. Da an ce fa qara'a sai zama yana bin nafasa ne, amma da aka ce wa qara'a, fa kharaja Zaidun wa Amru, Zaidu da Amru sai suka fita, ba mu san wa ya riga fita a cikin su. Amma da aka ce fa kharaja Zaidun fa Amrun, Zaidu ya fita, sai Zaidu ya fita, Amru ma ya fita, kenan Zaidu ya riga Amru fita. Saboda haka fa nafasa fihi ma, wannan shi ke nuna zai iya ya zama kira'an ita ta fara kafin tofin. Kuma haka ne al'adan tofi. Wasu malayan suka ce fa nafasa fihi ma, sai shirin tofi, yayi niyan tofi a tafin hannun, wa qara'a, sai ya karanta, kenan wa nafasa bil fi'l, sai kuma yi tofi. Kenan fa nafasa fihi ma na farko ba tofin ba ne, shirin yin tofin ne sai a karanta. Na fatan muna fahimta. Ala ayi halin dai duk malamai sun ittifaqi cewa ka karanta ka tofa yafi akan ka tofa kafin ka karanta. To sai kuma wa'annan qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, wa'annan kariya ne daga me? Daga dukkan wani sharri. Qul huwallahu akwai tauhidi da ita. Qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Allahu samad, Allah shine abun nufi da buƙata, ba mai biyan buƙata sai Allah, ba na yake nufa da addu'a da buƙata sai Allah, shine Allahu samad. Ko kuma Allah shine wanda baya neman komai a wurin kowa, amma kowa na neman komai a wajensa. Lam yalid, bai haifa ba, kenan bai da ɗa. Wa lam yulad, ba haife shi ba, kenan bai da baba, bai da farko bare ya zama yana da baba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani mutum ɗaya da ya zama kininsa, ya zama irinsa, babu, bai da makamanci. Shine ma'anar lam yalid wa lam yulad. Kamar yadda Abdullahi ibn Abi da ke cewa walaysa bi mauludin walaysa bi walidin walaysa lahu shibhun ta'ala al-mumaddad. Shi ba abun haihuwa ba ne, ba mai haihuwa ba ne, bai da ɗa, bai da baba, bai da kini wanda ya kama da shi, jalla jalaluhu. To wannan suran shi yasa ake ce mata suratul ikhlas, wato suran kaɗai ta Allah, shi ne ma'anar ikhlasi, wanda aka ce ta'dilu thuluth alquran, tana daidai da kashi ɗaya cikin uku na alqur'ani. Kashi ɗaya cikin uku, kashi ɗaya cikin uku na alqur'ani. Ba ana nufin in ka karanta ta sau uku kaman ka karanta izu 20 ba, a in ka karanta sau ɗaya kaman ka karanta izu 20 ba, in ka karanta sau uku za a baka ladan ka karanta qur'ani ba. A'a, qur'ani ma'anoninsa kashi uku ne. Akwai tauhidi, aqida a ciki, akwai shari'a, akwai kuma kissoshi. To kaga qul huwallahu ta ɗau ɓangaren aqida, ɓangaren tauhidi. To saboda haka akwai tauhidi a ciki. In ka karanta ta ka nuna Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta, kuma shi ka dogara da shi, kuma shi ne mai yi maka. To sai ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbi al falaq, ka gaya musu ina neman tsari da ubangijin asubahi, shine al falaq, inshiqaqu subhi, faliqul habbi wan nawa. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin abunda wato ya halitta. Ya sura take ne? Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab. Ina neman tsarin ubangijin ketowan alfijiri daga dukkan sharrin abun da ya halitta, shine min sharri ma khalaq. Kaga daga cikin abun da ya halitta akwai aljani, akwai shaidan, akwai mutane, akwai zaki, akwai damusa, akwai yan fashi da makami, akwai yan kidnapping, akwai yan Boko Haram. Duk wani dan ta'adda ka nemi tsari, Allah ya tsare ka da shi kanka kwanta. Shine min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab. Kuma ina neman tsari daga sharrin ghasiqin, dire, duhun dire, idza waqab, in yi duhu. Saboda haka duk wani masifa na cikin dare kuma ka nemi tsari daga gare shi.
Min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffathati fil uqad. Ina neman tsarin Allah daga sharrin masu tofi mata a cikin kulle kulle kulle, wato su ne masu sihiri, as-sawahir kenan. Ina neman tsarin Allah daga sharrin masu sihiri. Kama sai aka ambace su mata saboda mata su suka fi yin sihiri, su suka fi shiga bokaye fiye da mazaje. To har da mazan ma sun shiga. Za ka nemi in wani yana nufin ka da sharri ma, ko da wani tsafi, ko da wani sihiri, to ka riga ka nemi tsarin sa lokacin da ka zo kwanciya, sai ka tashi lafiya garau, bai sai maka wani abu ba idan Allah amsa addu'a. To sai ɗaya suran kuma, qul a'udhu bi rabbin nas. Ina neman tsarin ubangijin mutane, mahaliccin mutane, mai mallakan mutane, mai sarrafa mutane da yake so. Malikin nas, shugaban, ai sarkin mutane, shugaban su kenan, shine kawai sarki, shine ainihin mai shugabanci. Ilahin nas, wato abun bautan mutane, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, amma akwai tauhidi a ciki. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Ina neman tsarin Ubangiji ta'ala daga sharrin waswasin mai noƙewa, shine ainihin shaidan. Al-khannas al-mukhtafi. Ne noƙewa ne? In nace mai ɓuya kawai bai zai ba da ma'anan al-khannas ba. Wato ɓuya shine ka je ka ɓuya a wani wuri, noƙewa, ka ɓuya a wani wuri. Ka bari mana, ko ina ne na cire ƙarar ne, ko ba kwa ji? Ana ji, kai ne ba ka ji gida. Noƙewa shine za ka ɓuya ne a kusa da wanda ba ka son ya ganka, amma kana kaffa kaffa kar ya ganka, da yayi haka zai ganka, sai ka dan koma baya inda bai zai ganka. Shine ma'anar noƙewa. Wato ka dan bayyana inda ba za a ganka ba, in an zo za a ganka kuma kana iya dan koma baya inda ba za a ganka ba. Shine alkhannas. To shedan haka yake, yana kusa da kai amma a ɓoye yake, a ɓoye yake. In ya ga alaman zaka gane sai ya noke. Yana zaka zo kana cin abinci, to shedan yana kusa da kai, zai ci abinci da kai, kana cewa bismillah sai dan ja da baya, ka hararo shi kenan. To ina neman tsarin Allah, mahaliccin mutane, mamallakin mutane, abun bautan mutane, daga sharrin shaidan mai nukewa, mai ɓuya, wanda shi yana ganin mu, ba ma ganin sa. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi da jama'arsa duk suna ganin ku shaidan, amma ko kuma ba ku ganin sa. To idan za ka yi yaƙi faɗa da wanda yake ganin ka kake ganin sa, da sauƙi. Ka nemi takobi ka kawai, in ka gan shi ka buge shi, ma bindiga ne, ma sanda ne, kana ganin sa. To amma in za ka yi yaƙi da wanda ba ka gani, to akwai matsala. Yanzu za a kaddara mutum ne za ka yi faɗa da shi, kai ka ɗauko makamin ka, shi ya ɗauko, amma fa shi yana ganin ka, kai baka ganin sa, za ka yi nasara? Yana da wahala. To shi shaidan fa abokin gaba ne wanda yana ganin ka, kai baka ganin sa. To ta yaya za ka yaƙe shi? Kuma an ce ka yaƙe shi ɗin, an ce ka yaƙe shi, an ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaidan maƙiyin ku ne, ku riƙe shi maƙiyi, ma'anan abokin gaba ne, ku riƙe shi abokin gaba, ma'ana ku tanadi makamai na yaƙin sa. To ta yaya za ka yaƙe shi? A sai dai addu'a, sai dai ka nemi tsarin Allah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Ka roƙi Allah ya tsare maka shi kawai, iya abin da zaka iya yi kenan. Don wani daga cikin magabata tambayi wani, ya ce in shaidan ya zo maka a zuciyanka yana maka waswasi kai abu mara kyau, ya kake? Yace sai in ture shi a zuciya na. Yace in ya sake zuwa sai in ture abun a zuciya na. In ya sake zuwa in ture. Yace in ya sake zuwa fa? Yace in ture. Yace to har yaushe? Yace to bari in tambaye ka, yanzu idan ka zo wucewa a ƙofar gidan mutane, suna da kare, suna zaune a ƙofar gida, sai karen ya kama maka haushi yana binka, ya za ka yi? Yace in ya biyo ni sai in kore shi. Yace to in ka kore shi baya ka tafi, ya sake biyo ka yana haushi fa? Yace sai in sake koransa. Yace in ya sake biyo ka fa? In sake koransa. Yace har yaushe? To shi ka rabu da shi. Da ka ce wa masu karen nan, duk Allah ku wa karen ku magana, in suka ce kai, sai kare ya dawo ya zauna, sai ka kama hanyar ka ka tafi. Yace to haka shedan, sai ka haɗa shi da ubangijinsa, ka ce ya Allah, ina neman tsarinka daga shedan. Sai Allah ya daka wa shedan tsawa, sai ya rabu da kai, amma kai ba za ka yi a kansa ba. To shine ta'awizi kenan, a'udhu bi rabbin nas, Malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas. To daga duk lokacin da shaytan zo maka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In za ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to Allah ne kake neman yayi maka yaki. Kai ba za ka iya ba tunda baka ganin sa, shi yana ganin ka. Sai ce al-khannas ko alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake waswasi a cikin kirazan mutane, wato wanda yake sa mutane waswasi a kirjinsu. Saboda haka sai ya saka ka je ka yi zina, ka je ka yi sata, ka yi zalunci, ka yi ta duk shaidan ne yake riya maka wannan abu, kai kuma sai ka bi shi. Duk wanda ka gaije saba Allah, shaidan ne da son zuciya. Shaidan ya riya maka, sai ka bi abun, zuciyanka sai ta ca to kai mana kawai, shikenan sai ka je ka kai kanka halaka. To shi yasa ba a biye wa shaidan, saba masa ake yi. Mai arziki ko mutumin da ya sa'a shine wanda yake gane cewa shaidan ne yake son na yi abu kaza nan, to ba zan yi ba. Zuciya na tana bin shaidan ne, wannan son zuciya ne, ba zan yi ba. Shaidan ne ya riya mata na yi, to ba zan yi ba, shikenan. Dama shaidan ne zai riya maka zuciyanka ta yi hukunci, ko zuciya ta riya ya tsaye hukunci. Shine ya ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahabaka nusa fattahimi fala tudi minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kayd al-khasm wal hakami. Karka bi shaidan da son zuciyanka, ka saba zuciyanka, ka saba shaidan. Ko da nasiha sun ce wai nasiha suke maka, kai shaidan ma ya faɗa ko ya ce yana muka me yake cewa ne a ayan ne, inni wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Yace nasiha nake muku, nasiha. Yana ga Annabi Adam da Hawwa su ci dan itacen nan, saba Allah ne ma, yana cewa nasiha nake musu. Ko yana cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Yace ba abin da nake hango muku fa ko ba ku hangowa ba, ni fa ina shiryar da ku tafarki na shari'a ne. Shedan ne fa yake faɗan wannan. To kaga kar ka yadda da shi, ko ya ce nasiha yake maka, ka saba masa, kar ka bi shi. To shine ka zama mutumin kirki, ka yaƙi shedan kenan. To daga nan ne aka yi karin magana, idan mutum yana kan bata sai yake kiran mutane yana cewa shirya ne, sai a ce abin nan sara shaytan wa'izan, shaytan ya zama mai wa'azi. Yanzu ka duba yan bidi'a yadda suke tsora mutane akan shirka, akan bidiyoyi, kuma su dage su yi tarantsuwa cewa wai wannan ɗin shine shirya, wai in ba haka kai ba kai maƙiyin annabi ne, ko kai ɗan wuta ne, ko waye. Mutum ya dage akan wannan, in baka sani ba sai ka ɗauka nasiha yake maka. Amma kuma in ka san sara shaitan wa'izan, shaitan ya zama mai wa'azi, shaitan ma ya irin wa'annan abubuwan, shi sai ka gane inda shirya take. Mutumin da yake kan sunnar manzala sassa, yake kan Alqur'ani, duk abin da zai yi ya ja aya ya ja hadisi, karantarwansa Alqur'ani ne da hadisi. Abin da manzon Allah ya zo da shi shi ake karantarwa, ana bincike, ana ƙoƙarin a yi aiki da shi. To amma kuma yau wai shi ne ake cewa shi ne maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani wanda ya watsi da koyarwar Alqur'ani da koyarwar hadisi gaba ɗaya, ba ruwansa da sunna da hadisi, yana bin wasu mutane daban, wai kuma shine masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sara shaytan wa'izan kenan, shaytan ya zama mai wa'azi. In baka iya maka sani ba sai ya loba ka, ba aya ba hadisi, tatsuniya kawai. Ga abun da manzon Allah ya zo da shi, sai a ɗauke ka akan sa, ɗora ka akan abun da wani mutum daban ya zo da shi, ko ta hanyar mafarki, ko kuma ya ƙirƙiro wa kansa ne, ya ƙirƙiro ne kawai, ko ni ƙirƙiro masa yake tafiya a kai. To amma wannan ɗin kuma shine daidai, ba na annabin ba. Sannan a lokaci guda kuma shi ɗin kuma ya fi ka son annabi, kai da kake kan na annabi ya fi ka son annabi. Wanda maza su ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo sai ya ce dukkanin ku za ku shiga aljanna sai wanda ya ki. Suka ce wa zai ki ya rasulullah? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mini kuma ya ki ya shiga aljanna. To yau wanda yake saba wa manzon Allah kuma wai shine kuma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ai sara shaytanu wa'izan, shaytan ya zama mai wa'azi. In ka gane wannan ka'idan shikenan. In mutum ya dora ka akan Qur'ani da hadisi, to ba ya dora ka akan ka masa biyayya ba ne, akan kai wa Allah da manzonsa biyayya, wannan ku tafi. Amma yana kau da kai da Qur'ani da hadisi, yana so ya dora maka wani ra'ayinsa, to fa shine yake son ka bi fa, ya zama shine Allahnka, shine manzonka. Amma a baki kuma shi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a lokaci guda za su dinga walakanta Allah, su rena Allah, su ce su ma suna iya zama alloli. A zagi Allah, Allah ba komai ba ne, haƙƙin Allah a ba wani, a nuna wani a ce shine Allah, wani shirme mai bahaya da fitsari a ce shine Allah. Duk wannan bai zama matsala ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake cewa ana son sa. Su su taɓa shi ba za a ce komai ba, Wani ko bai taɓa shi ba, a lizimta masa cewa ya taɓa shi, a masa ilzamin cewa ya taɓa shi. Kuma wannan wai shine kira zuwa ga addinin Allah. Shi Allah bara a taɓa nuna maka girman sa ba, sai da nuna maka girman manzon sama don a fake da wannan a nuna maka girman wani daban, ba manzon Allah shine manufa ba, wani daban, wani daban ake son a sa maka son sa a ransa da girmama shi da yi masa biyayya fiye da ta manzon Allah, sai a fake da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So kaga wannan duk shedan ya riga ya irin wannan abubuwa ne. Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Haka shedan ya ce. Saboda haka shi ma ya ce tafarki madaidaici yake shiryar da mutane. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Shedan da yake waswasi wa zukatan mutane daga cikin mutane da aljani. Sannan nan malamai sun yi saɓani wajen fassarar ayan. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, mai waswasi a kira dan mutane, sai aka ce min aljinnati wan nas, daga aljani da mutane. Zahirinsa shaidan yana yi wa aljani waswasi, yana yi wa mutane ma waswasi. Kuma an ambaci aljani da mutane annas, annas, saboda aljani ma akwai musulmi yayi, shaidanu kuwa su ne kangararrun aljani, kangararrun aljani. Amma su ne suka ce a'a, shi mina jinnati wan nasi, da mutane da aljanin ne su ne suke waswasi fi sudurin nas, a cikin zukatan mutane. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. So da haka akwai shaidanun mutane da suke mutane waswasi a zuciyarsu, akwai shaidanun aljani da suke mutane waswasi a zukatansu. Shine ma'ana min aljinnati wan nas. So da haka akwai shayadinul insi wal jin, shaidanun mutane da aljani. So da haka kai kila ma shaidanunka da mutane ne baka sani ba. Suna zo su dinga cusa maka ra'ayi, su dinga sa maka barna, su dinga ɗauke maka imaninka, suna sa maka shirka da bidiyoyi. Shikenan sai ka yadda, kaga zama shine shaidanin ka kenan, allazi waswisu fi sudurin nas. So da haka sai ka bi shi, ka bi shaidanin mutane. Don wannan ake nufi da shaidan shine kullu mutamarrid, duk mai taurin kai sunansa shaidan. So da haka mutane akwai masu taurin kai wanda ba sa bin Allah, shaidanu ne. A aljani akwai masu taurin kai wanda ba sa bin Allah, shaidanu. Shi yasa aljani musulmi ba a ce masa shaidani, sai ka ce masa jinniyun kawai. A dabbobi ma akwai shaidanu, su ne kangararru. So da haka duk wani abu kangararre sai a ce shaidani ne. So da haka a kare ma akwai shaidani. Da za su ce alkalbul aswadu shaitanun, bakin kare shaidani ne, mai taurin kai ne. To kaga akwai mutane masu yi wa mutane wasu wasi a zukatansu, su ne masu ɓadda jama'a, su zo su yi ta maka tatsuniya da wasu abubuwa wanda suke na ɓarna ne, su nuna maka shirya ne, kamar yadda aljani ma suke yin wannan. To zaka sai ka kai mutane suka ɓadda kai, sai ka je lahira ka gane kuskuren ka, ina ma baka riƙe shi abokin zama ba, kamar yadda Allah ta ce wa yawma ya'abbu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil-insani khazula. Kai nadama, sai ka shiga uku ka lalace, ina ma ka riƙi tafarkin manzala sallallahu, ina ma manzala sallallahu ka bi a duniya, ina ma baka riƙi wani a matsayin aboki ba, gashi yanzu ya ɓadda kai, ya kau da kai daga tafarkin manzala sallallahu. Allah ta ce shaidan mai taɓar da mutum. Ya ɗauke ka yanzu a je a tsoma ka cikin yan bidiya kai wasu shekaru, in ba ilimi da kai ba kai ma za ka zama irin su. Kaga sun zama shaidanun ka kenan. A je a tsoma ka cikin kafurai zuwa ɗan lokaci, in ba ilimi ne da kai ba sai ka dawo da cross. Duk mun ga wayannan, ka zama kirista ko ka zama wani abu daban, wani addini daban. Saboda haka ka san da wa za ka dinga zama. Almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana addinin abokinsa ne fa, ya duba wa ya kamata ya zama abokinsa, mutanen kirki. Wa kulli salihina akhan wa khillan wa kun an kulli fahishatin jabana. Ka zama aboki na mutanen kirki, ka samu jalisul khair. Manzo sun ya ce misalin mai zama da mutanen kirki da wanda yake zama da mutanen banza, kamar mai zama da turare ne da mai zama da mai zuga zugi na wuta. Mai turare in kana zaune da shi, ko dai ka sayi turaren, kaga ka samu fa'ida, duran da ka sa zaka ji kanshi, ko kuma ya baka kyauta ma, ko kuma ka ji kanshin a jikinsa. Yanzu idan ku uku ko ku biyar, so wani mai turare mai ƙarfi ya shigo ku, ba wanda zai gane wani bai sa turare ba, sai a kasa gane ma waye ya sa wannan turaren ma. Kaga an samu fa'ida.
To in ko ka zauna da mai fura wuta, ko ya ƙona tufafinka ko ka dinga jin warin wutan, kaga dai ka cutu ala ayi halin. To haka misalin kenan, in ka zauna da mutumin kirki zaka tasirantu da shi, zaka zama mutumin kirki. In ka zauna da mutumin banza zaka zama mutumin banza. Shi yasa a ka'ida ba a tambayan mutum halinsa, ana tambayan su waye abokanansa ne kawai. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarini wa kullu qarini lil muqarini yaqtadi. Saboda haka kar ka tambayi mutum suwa, in kaga abokanansa yan shaye shaye, don Allah akwai bukatan ka tambaya, ka tambaya cewa waya yake, ka tambaya cewa waya halinsa kuma abokanansa yan shaye shaye, haka ka tambaya ba. In kuma ga abokanansa bayin Allah mutumin kirki ne, nan ma ba sai ka tambaya ba, sai dai kawai ka yi binciken sana'ansa da zamantakewansa na aure da sauransu. Ana tina da wani bawan Allah yana neman aure, shikenan sai wani ya je wurin baban ya tambaya masa, ya kawo min kuka ne, yana son na shiga cikin lamarin aurensa. Sai ce mini wallahi ya tura abokin wani ne ya je wajensa, wani ne ya je wurin surkinsa, ya ce masa yana son yarsa, har sun shaƙu da yarinyan, surkinsa ya ce ba zai bashi ba, ina son na shiga magana. Na ce me yasa surkin ya ce ba zai bashi ba? Ya ce saboda wanda ya je din yana shaye-shaye. Sai surkin ya ce to tunda ya turo min ɗan shaye-shaye abokinsa, to shi ma mai shaye-shaye ne. Shi kuma ya ce a'a, shi mutumin yana zuwa aski ne wurinsa kawai, sai suka yi taɗin cewa ai gashi gashi, sai ta wani ai na san shi ai, kawai sai je zai isar masa da sakonsa. Ya ce aski yake masa ba wai abokinsa ba. To zai yadda ne shi surkin? Zai yadda ba. Sai ce masa kai kuskure, shi dai ba ɗan shaye sani a matsayin abokinsa ya je, kaga magana ta ƙare kawai. To ya za ka yadda wani wanda yake ba mutumin kirki bai zama abokinka? Kuɗin goro za a muku, duk kuɗin goro za a muku. Sau da kar ka yadda da shaiɗanun mutane, kar ka taɓa yadda da wannan. To mutum ya karanta wa'innan surorin ya zo kwanciya sai ya shafa. Kaga summa masaha bihi ma mastada min da gurgudun inda ka samu ikon shafawa a jikinka, ko ba duka jikinka ba, inda ka samu daman shafawa. Sai aka ce yabda'u bihi ma rasa, zai fara shafan kansa da me, da hannayensa din inda ya tofi, wa wajahu da fiskansa, wa ma aqbala min jasadi, da duk abin da ya fiskanto na jikinsa. To sai aka tsaya iya nan. Amma in ka samu ta baya ta gefe duk ka shafa, tunda an ce mastada'a, amma dai an gaya maka inda zaka fara ta gaba gaba ko kanka, fiskanka, gaban jikinka, kirjinka da sauransu. To in ka samu dama gefe gefen ka shafa. Kuma ba sharaɗi ba ne sai ka shafa babu riga, ko akan riganka ne. Ba ce wai ka cire riganka ka shafa da hannunka ya taɓa jikinka ba, ko a riganka ne ka shafa yayi, gurgudun inda ka samu ka shafa. Sai ka ce yasna'u zalika thalatha marrat, mutum zai haka sau uku. In ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi ka tofa ka shafa, ka sake karanta qul huwallahu da falaki da nasi ka tofa ka shafa, ka sake karanta ka tofa ka shafa. Wannan kariya ne daga shaiɗanun mutane da aljani duka, shaiɗanun mutane da aljani. To in ka zo kulle kofan ka kuma ka karanta ayatul kursi, ita kuma shi ma zuwa hadisi shaiɗan ba iya buɗe kofan da aka karanta ayatul kursi lokacin da ake rufe ta. To ka zo rufe kofan ka, ka karanta ayatul kursi, ka zo kwanciya ka karanta wa'annan surorin ka shafa a jikinka, shikenan ka zama a cikin kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad bin Bashar قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ، وكان إذا نام نفخ، فأتاه بلال فآذنه بالصلاة فقام وصلى ولم يتوضأ. وفي الحديث قصة. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi, ingantaccen hadisi ne. Hadisin Muhammad bin Bashar daga Abdurrahman bin Mahdi daga Sufyan Thauri daga Salamatu bin Kuhayl daga Quraib daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma. Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama, manzo sama yayi bacci hatta nafaka, har yayi minshari. Wa kana idza nafaka, idza nama nafaka, ya kasance yayi bacci yana minshari. Fa atahu Bilal, Bilal sai ya zo masa, fa azanahu bis salah, ya sanar da shi lokacin sallah yayi. Wato babu irin agogo tsakanin minti kaza da kaza za abin nan, daga kiran sallah zuwa iqama minti kaza. In lokaci ya kawai Bilal sai ya zo ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqama sai ya tashi wa salla, wa faqama sai ya tashi wa salla, ya salla wa lam yatawadda, bai alwala ba. Wa fil hadisi qissa, a cikin hadisin akwai kissa. Aka ce maza su ma nama yayi bacci hatta nafaka, har yayi mishari. Mene mishari? Ya kamata a ce akwai bambancin gwarti da mishari. Wa zai bambanta mana?
Don ka gan gwarti shi daga ƙarar ne aka samu gwartin, ai gor gor gor, kaga wannan bai da. Amma minshari kuma numfashi ne yake fitowa da ƙarfi, kaga shi ba aibi ba ne. Amma gwarti yana hana wa makwacinsa bacci, kaga ba abin nan kenan. Saboda haka fitar da iska ne da ɗan abin ƙarfi haka shine minshari kenan. To shi yawanci mutane suna yin sa. Nan ne ma za a gane, kana kusa ka gane ba wani yayi bacci, wani yayi bacci. Amma gwarti kuma na gefe ma yana, na nesa ma yana iya ji. To shi bai da daɗi. Shi kuma yawanci shi ma wani jiki ne yake kawa ko wani abu daban, ana maganin sa dai wani lokacin a asibiti da sauransu. Wani wuri ne yake haɗuwa kawai iskan sai ta matse, sai ya zama tana fita da ƙarfi, yawanci kuma ta baki take fita. To manzo sama yana minshari, amma ba mai tsanani ba wanda zai zama kaman gwarki, domin wannan aibi ne ko. To ba za a danganta manzalar sa suma aibi ba. Amma minshari wannan kam ana da yawa suna, ana iya ganewa ne yana bacci da minshari da yake. Ina fatan muna fahimta. Sai ce sai Bilal ya zo ya sanar da shi sallah, sai ya tashi. Ka duba, yayi bacci ya minshari, amma faqama wa sallah alaihi tawabba, ya tashi sallah bai sake alwala ba. To anya kuwa bacci yana warware alwala? Yana warwarewa, yana warwarewa. Wannan baccin bai nauyi ba ne. Baccin da bai yi nauyi ba ba warware alwala. Duk hadisan da suka zo suna da yawa da suke nuna bacci yana warware alwala, ana nufin bacci mai nauyi. Me yake nuna mara nauyi ba warware alwala? Wannan hadisin da makamancinsa. Sahabban manzo su ma sukan jira sallar isha su yi ta bacci har kan mutum ya dinga karo da na dan uwansa gar haka. Amma kuma manzo Allah ya zo sai a ce sahu, to tashi su yi sallah ba su sake alwala ba. Ya nuna bacci bai nauyi ba. Sannan kuma yana nuna cewa don kai minshari ba nuna baccin ka ya nauyi. Don mai bacci a zaune ma yana ne ya kai minshari. Mutum mutum ne, mutum mutum ne. Wani za ka ga a ɗosa ne yake, inda za a yi masa magana zai ji, ko wani ya tashi ya tafi zai ji, ko wani ya shigo zai ji, amma kuma yana minshari. Kaga baccin bai nauyi ba kenan. To ya ake gane bacci mai nauyi da mara nauyi? Suka ce idan bacci mai nauyi ne, wani zai iya shiga ɗakin ya fita ba tare da ya ji ba. In kuma mara nauyi ne, wani yana shigowa zai ji. In ana tare da wani yana in ya tashi ya tafi, to can in ya warga ya ce wani ya tafi ne, to ka je ka sake alwala. Bacci ya nauyi kenan. Aka ce wani ya tafi yana abin nan ba ku yi sallah, sai ka ce ai na ji lokacin da ya tafi. To wannan baccin ka bai nauyi ba kenan. Tunan ne ake gane in bai yi nauyi ba, ba sai ka sake alwala, shine annawmul khafif, bacci mai sauƙi. In yayi nauyi kuma sai ka sake alwala, shine annawmul thaqil, bacci wanda yake wato ainihin mai nauyi. Sai ce wa fil hadisi qissa, a hadisin akwai kissa. Kissan shine Abdullahi bin Abbas ya ja bacci a wajen khalansa Maimuna, ya fendonsa Maimunatu bintul Haris, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah abin da manzon Allah yana ɗakin ta. Manzon Allah ya tashi da daddare yayi alwala ya kama sallah, shi ma ya tashi ya je alwala, ya zo ya tsaya a hagun din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da su yi jam'in sallan dare. Sai manzon Allah sai kama kunninsa sai ya zagayo da shi ta ɓangaren dama, don in kai da liman ne to yana da kana damar liman ne. Shikenan suka yi sallah a haka. Shi ne kisan. Hadisi na gaba, haddathana Ishaq bin Mansur قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم مما لا كافي له ولا مؤوي. حديث شما ينغتشني إمام مسلم يروي توش. حديث إسحاق بن منصور daga Affan daga Hammad daga Thabit daga Anas bin Malik رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza awa ila firashi, in ya taro zuwa ga shimfiɗan sa, wato in ya zo bacci ya zo wurin shimfiɗan sa, kala sai ya ce ga addu'an da yake yi nan ma ƙari ne ta addu'an bacci: alhamdulillahi allazi at'amana, mun gode wa Allah ta'ala da ya ciyar da mu abinci, wa saqana, ya shayar da mu ruwa ko wani abun sha, wa kafana, ya isar mana buƙatunmu, buƙatun da muke da shi biya mana, wa awana, kuma ya taro mu, ma'ana ya ba mu wurin kwanciya. Shi ne ma'anan awana, ja'ala lana ma'awan wa sakana, wato ya ba mu wurin kwanciya. Sai ce fa kam mimma la kafiya lahu, da yawa wani ba mai biya masa bukatansa, wala mu'wi, ba mai bashi wurin kwanciya. Ni kuma Allah ya biya mani buƙata na, ya biya min buƙata na, ya bani wurin kwanciya. Ka je ka dan yi kasuwancin ka da rana, ka dan samu abin da ka samu ko sana'ar ka, sannan da dare kuma akwai inda zaka je ka kwanta. Wannan nima ce ko ba nima ba? Nima ce babba. Yace da yawa akwai waɗanda ba su da wurin kwanciya. Mutumin da yake jiji, ina yake da ma'awa? Ruwan sama na dukansa, ga iska, ko kuma ya ga yana kwana a titi, ya tafi cirani, irin yadda za ka same su a Lagos ko Abuja, suna kwana akan hanya, ba su da wurin kwanciya.
To kaga kai kuma in ka tashi zaka je ka shiga ɗakin ka ka kulle, sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. To sai wannan addu'a. Kaga abu guda huɗu ne aka haɗa a nan, dukkanin su kuma dan adam yana son su. Alhamdulillah allazi at'amana, mun gode wa Allah da ya ciyar da mu. Kaga in babu abinci ai babu zaman lafiya, yunwa kenan. Wasa kana ya sha da mu, in ba ruwan sha shi ma matsala ne babba ma. Ya za ka yi ka rayu kana jin kishirwa babu ruwa? Wa kafana, sannan ya isar mana bukatunmu. Zai iya ɗaukan ma'anan ya kare mu daga dukkan wani sharri. Wa awana, kuma ya ba mu inda za mu tare, wato wurin kwanciya, wato inda za mu zo mu yi bacci. To malamai suka ce abubuwa guda uku, da ci da sha da bacci, suka ce kullu hafi wadin wahid, duk a kwari ɗaya suke, dan adam na bukatan su. Ba za ka rayu babu mai ba, babu abinci ba, ba za ka rayu ba abun sha ba, za ka rayu ba bacci ba. Yunwa tana kashe mutum, kishirwa yana kashe mutum, rashin bacci yana haukata mutum. In kai kwanaki baka yin bacci, za ka haukace, za ka zare. Shi bacci tsaka-tsaki ake son sa. Idan yayi karanci kana iya haukacewa, ko lissafi ya dagule maka, kana faɗan magana baka san me ka faɗa ba, komai ya rikice maka, kwakwalwanka ya zama ba ta aiki saboda babu bacci. Yau baka yi ba, gobe jibi baka yi ba. Idan yayi yawa kuma zai kashe maka zuciya. Kai kullum cikin bacci kake, to nan ma zuciyanka za ta mutu, baka da wani tunani mai kyau, baka da wata himma ko wani jarunta ko wani, kai kan ka zama mai kasala kawai. To nan ma zuciyanka za ta mutu, ba za ka zama mai amfani ba. To me ake so? Tsaka-tsaki. Kai bacci daidai gwargwado, kai aiki daidai daidai gwargwado, amma farkawan ka yafi baccin ka yawa. Kaga shi yini din, yini da kwana 24 hours ne. To kar ka ce za ka yi baccin awa 12, kai sungullan ka awa 12, a ya yawa bacci. Kai na awa 8 kawai in ka tsananta, baccin awa 8. Sai ka samu awa nawa kenan? Goma sha nawa ne? 16. Bacci awa 16 kuma za ka yi sallah, za ka yi karatun ƙur'ani, za ka nemi ilimi, za ka je ka nemi abinci kasuwancinka, za ka yi hira da iyalanka da abokanin gaba, za ka kai wani ɗauki ka taimaka abokanin gaba, abokanin zama, sorry. Za ka yaƙi abokanin gabanka duk a cikin wannan, a cikin wayannan awoyi, awa 16. Duk abin da kake son kai na rayuwarka da na addinin ka sai kai baccin awa 8. In kuma kai ɗalibin ilimi ne, kai baccin awa 6 ko awa 4 ya ishe ka in karatu kake. Shi awa 8 ya yi yawa aka ce ga mai neman karatu, ko na boko ko na addini. Ka abin nan, ka kurmushe awa 2 ko awa 3 a cikin wayannan awanni ɗin, saboda lokaci ne, in ya wuce kuma baka da wannan dama. Amin, amma dai baran tsayawa. To kaga abin nan, dole kuma ka samu wurin zama inda zaka zo ka kwanta kai bacci. To sai suka ce idan mutum bai koshi ba, bai zai bacci ba. In bai ci ba, kana jin yunwa, bacci bai zai zo ba. Kana jin kishirwa, bacci bai zai zo ba. Saboda haka bacci yana biyo bayan ci da sha. In ka ci ka sha sai kai bacci, shi far'i ne nasa. Amma in baka ci ba baka sha ba, to ina zaka samu? Ai cikin ka murda zai dinga yi, makogoron ka ya bushe, ba maganan kai bacci. Kana ga in ka kwanta yanzu kana bacci, ka buɗe bakin ka, fanka na shiga, sai ka ji makogoron ka sai bushe, kana tashi wannan iska yana faruwa. Irin mura ta toshe maka hancin nan, baka numfashi ta hanci sai ta baki, ga fanka, sai ka ji makogoron ka ya bushe, dole ka tashi kawai, ba lokacin tashin ka ba. Sai ka ya ce ya kasa bacci, mura ta hana shi bacci. Saboda haka sai ka ci ka koshi tukunna. Hadisi na ƙarshe: حدثنا الحسين بن محمد الحريري قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن بكر بن عبد الله المزني عن عبد الله بن رباح عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا عرس بليل ابتجع على شقه الأيمن، وإذا عرس قبيل الصبح نصب ذراعه ووضع رأسه على كفه. حديث ne ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. Hadisin Hussein bin Muhammad daga Suleiman bin Harb daga Hammad bin Salama daga Humayd daga Bakar bin Abdullah Al-Muzani daga Abdullah bin Rabah daga Abu Qatada, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana iza arrasa, ya kasance in yayi rungumi, bilailin, da daddare, ibtaja, sai ya kwanta, ala shiqqihi al-ayman, a bisa ainihin tsagin jikinsa na dama. Wa iza arrasa, in yayi rungumi, qubayla subhi, dab da asubahi, nasaba zira'ahu, sai ya kafa zira'insa, wa ba ra'sahu, sai ya dora kansa, ala kafihi, akan tafin hannunsa. Ne rungumi? Shine bacci ƙarshen dare, shine at-ta'ris. So da haka da ya ce bilailin ɗin nan, ko bai faɗa ba, annabi sama kana idza arrasa bilailin, ko bai ce bilailin ba, arrasa kawai, yayi baccin dare ne kawai.
In yayi bacci da daddare, ibtaja ala shiqqi laban, ƙarshen dare kenan. To sai abun nan, sai kwanta akan ɓangaren sa na dama. Wato in yayi bacci akan lokaci da daddaren, akan lokaci, yana son bacci mai nauyi, to zai kwanta ta hannunsa na dama yayi baccin sa. Wa idza arrasa, in kuma yayi rurrumin, wato baccin can ƙarshen dare ne sosai, ubai da subhi, kusa da sallan asubahi, to zai wannan baccin, fa nasaba zira'ahu, yana kafa zira'insa ne haka, wa ba ra'sahu, sai dora kansa ala kafi, akan tafinsa, haka yake yi. Saboda me? Kar baccin yayi tsawo. Ah, to ka tashi kaga ƙarfe 3:30, in ka kwanta ɓangaren dama sai dai ka ji an yi sallan asubahi. Ballantana ƙarfe 4 ko 4:30. In ma baccin ya dame ka, to sai ka sauka ƙasa, sai ka ɗora kanka akan bakin gadonka, kai haka akan tafin hannunka, ko kuma a ƙasan kai haka, ka takura kanka yadda kawai bayan 'yan mintoci zaka iya farkawa. Yi da kiran sallah, in akwai speaker da take kallon gidanka, za ta tashe ka. To ba za ka miƙe gaba ɗaya ba. Wato hikima ne na tashi da wuri, don to gidan kai baccin awa 5 za ka farka inda wuri ka kwanta, ko awa 6 baccin zai ishe ka. Amma in ƙarshe ƙarshen dare ne ko bacci ya matsa maka, to kar ka miƙe ka shiga mayafi, sai dai ka ɗan takura kanka yadda baccin bai zai yi tsawo ba. To shine manzo sama sai kafa zira'insa haka, yayi haka, sai ɗora kansa akan tafin hannunsa, shikenan sai kama ɗan bacci. To zuwa ni ɗan lokaci da an yi magana zai farka, baccin bai zai yi nisa ba. To wannan shine baccin wanda baya son baccin sa ya tsawo kenan. Ko ka kwanta akan gayan taburma, ko ka ɗan yi baccin a zaune, to in kai sa'a sai ka tashi da wuri. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, kuma shine ƙarshen babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa.